Ana ganin cewa mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin Maliya, zai fito takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen shekarar 2027. Tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin sun nuna goyon bayansu ga sanatan mai wakiltar Kano ta Arewa da ya fito takarar gwamna. Har ya zuwa yanzu dai Sanata Barau bai fito fili ya bayyana cewa zai nemi kujerar Gwamna Abba Kabir Yusuf a zaɓe mai zuwa ba. Tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano sun bayyana cikakken goyon bayansu ga mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau I. Jibrin Maliya. Tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin sun bayyana goyon bayansu ga Sanata Barau ne a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Jaridar Daily Trust ta ce tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin da suka yi aiki tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2022 ne suka nuna goyon bayansu ga sanatan. Sanata Barau ya samu goyon baya. Tsofaffin shugabannin sun nuna amincewarsu ne yayin ziyarar ban girma da suka kai Majalisar Tarayya da ke Abuja. A cewar Malam Ismail Mudanshir, mai baiwa Sanata Barau shawara kan harkokin yaɗa labarai, an gabatar da ƙudurin amincewa da Sanata Barau a matsayin ɗan takarar gwamna a yayin ziyarar, a cewar rahoton jaridar The Nation ya tabbatar. Ya ce tsohon shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Barista Ɗahiru Manir Maigari, ya gabatar da ƙudurin amincewa da Barau, kuma tsohon shugaban Algon a Kano, Honorable Baffa Muhammad Takai, ya mara masa baya. Ƙudurin ya samu amincewa bayan tsohon shugaban ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Muhammad Yahaya, ya sanya an kaɗa ƙuri'ar murya. Taron ya samu halartar wasu 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda biyu, Honorable Zubairu Hamza Masu Sumaila da Honorable Garba Ya'u Gwarmai Tsanyawa da Gari. Da yake jawabi a madadin tsofaffin shugabannin, Alhaji Khalid Ishaq Diso na ƙaramar hukumar Gwale ya roƙi Sanata Barau da ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna, yana mai cewa al'ummar jihar na jiransa. Yaushe za ka ayyana burin? Don Allah ka amsa kiran hidimtawa al'umma, a cewar Alhaji Khalid Ishaq Diso. Sanata Barau Jibrin ya yi godiya. A martaninsa, Sanata Barau ya gode musu tare da bayyana su a matsayin manyan jagororin siyasa a matakin ƙasa. Ya ce Kano ta yi baya ne saboda rashin kyakkyawan jagoranci, sannan ya yi alƙawarin mayar da martabarta a matsayin cibiyar kasuwanci da ci gaba a ƙasa. Haka kuma wasu shugabanni daga Tsanyawa da Gari su ma sun nuna masa irin wannan goyon bayan, inda Honorable Garba Ya'u Gwarmai ya gabatar da ƙuduri, wanda Honorable Aminu Yakanawa ya mara masa baya. Wannan goyon bayan dai ya yi kama da wanda wasu 'yan majalisar dokokin jihar Kano masu ci da tsoffi suka bayar makonnin da suka gabata. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.